على جبين سعادتي وأفكاري تجري الحروف بأشواق وأزهار. هذه هيا قد سارت للسعد في أمان، تروي الجمال بألحان وأطيار. عروسة النور تاج البدر يبرزها، نجما يشع بأنوار وأنوار. مبارك زوجها جاءت على درر، زوج النقاء بتتويج وإبهار.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu, muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل ضلالة في النار. Baka assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na tafsirin mako wanda muke gabatarwa a daidai irin wannan rana. Yau muna 14 ga watan Zulqa'ada, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 1 ga watan 5, miladiya ta 2026, a wannan masallaci mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. A har yanzu dai idan ba a manta ba, muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, wanda satin da ya gabata mun karanta ayoyi ko mun tsaya akan aya ta 197. Za mu dan koma daga kanta a yau ma insha Allahu, 197 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, Alhajj ashhurun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفدتم من عرفة فاذكروا الله عند المشعر الحرام.
إذا أفدتم من عرفات، عرفات.
فإذا أفدتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا إن الله غفور رحيم.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah yake cewa alhajju ashhurun ma'lumat. Aikin hajji watanni ne wanda suke sanannu. Waɗanne wata kenan? Ko mun faɗa wancan lokaci kun manta? Mai wanda shine akwai bayan akwai zulqa'da, zulhajji, ko kuma ka ce Rajab, ko sannan a watan zulqa'da, zulhajji, kwanaki guda 10 a cikin wannan watannin. Afwan, Shawwal, ko Shawwal nake so in ce, Shawwal da kuma zulqa'ada da kuma kwana 10 daga cikin watan zulhajji. To shine alhajju ashhurun ma'lumat. Allah ya ce aikin hajji watanni ne sanannu wanda ake iya ɗaukar harama a cikinsu. Faman faraba fihin alhajja, wanda ya fallanta wa kansa a yin aikin hajji a cikinsu waɗannan watannin, ma'ana ya ɗauki harama, ya yi niyyar zai je azumci ko kuma ya yi niyyar zai je ya sauke farali na aikin hajji a ɗaya daga cikin waɗannan watanni da aka yi magana, to shine faman farada fihinna alhajja, dukkan wanda ya fallanta wa kansa a cikinsu yin aikin hajji, ya ɗauki niyya da harama, to sai aka ce fala rafasa, babu jima'i a lokacin aikin hajji. Rafas shine ko da ba jima'i ba, duk hanyar da take hanyoyin da za su bi kai ga zuwa wannan jima'i, kamar batsa, kamar magana jima'i da sauransu irin wannan, shine rafas. Ko to shine fala rafasa, babu jima'i ko kuma abin da yake kusa da shi, maganganunsa ko kuma maganganun batsa. Wala fusuka, babu fasikanci, shine saɓon Allah wanda zai ma'ana saɓon da yake fita daga yi wa Allah biyayya shine alfusuk. Domin an ce fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'una illa iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbih. Kaga alfusuk kenan, mala'iku baki ɗayan suka yi sujada da Allah ya umarce su, sai dai Iblisu ya kasance daga cikin aljanu ya saɓa wa umarnin ubangijinsa. To shine wala fusuka, babu fasikanci. Wala jidala, babu jayayya, ko ai ta kusuma, ai ta jayayya a lokacin aikin hajji, babu wani. Shine fil hajji, wala jidala fil hajji, babu jayayya a cikin aikin hajji. Wa ma taf'alu min khairin, duk wani abin da kuka aikata na alkhairi, ya alamuhu Allah, Allah ya san shi. Wa tazawwadu, aka ce ku yi guzuri lokacin da za ku je aikin hajji. Wannan ya aya ta sauka ga mutanen Yaman, wanda su a lokacin sun kasance suna tafiya aikin hajji empty, single, ba komai a tare da su, ba guzuri, ba kuɗin da za a yi guzuri da su, sai su zame wa mutane nauyi in sun je wannan aikin hajji. To shine aka ce wata zawwadu, ku yi guzuri, fa ina khaira zadi attaqwa, domin mafi alkhairin guzuri shine tsoron Allah. Baya da guzurin duniya da kuka yi, kun tanaji abinci ko kuma kun tanaji abin da za ku sai abincin da kayan da za ku sa da sauransu da irin waɗannan abubuwa da kayan da za ku yi amfani da shi. To ku yi guzuri mafi tsada, mafi alkhairi, mafi girma shine tsoron Allah. Domin za ka iya zuwa kai aikin hajjin amma kuma ka dawo empty, ka rusa shi. Da aikin da ba takawa, ikhlasi kenan, to wannan kaman ba a yi shi ba ne. Sai dai ma'ana ana bugu, ma'ana za a yi ciko ma kenan, ko maimakon a ce ka samu lada sai dai ka ɗau alhaki kenan. Wata zawwadu, ku yi guzuri, fa inna khairaz zadi taqwa, domin mafi alkhairin guzuri shine tsoron Allah. Wattaquni, Allah ya ce ku ji tsoro na, daidai yake da wattaquni ya ulil albab, ya kuma abota hankali. Domin mai hankali shine yake kiyayar Allah, yake kiyaye dokokin Allah, da abin da zai tuna Allah shine ittaqillaha haisu ma kunta. Ka ma'ana ka ji tsoron Allah duk inda ka kasance, ko da inda ka, ma'ana da inda kake, ka tuna cewa Allah yana ganin ka. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, muraqaba ke.
Idan kai baka ganin sa, to shi yana ganin ka. To shine fattaqun ya ulil albab. Laysa alaikum junahun, Allah ya ce babu laifi a kan ku, an tabtagu fadlan, da ku nemi falala, min rabbikum, daga wajen Ubangijinku. Ma huwa al-fadlu nan shine ar-rizq. Ba laifi a kan ku a aikin hajji in kun je ku yi kasuwanci, wanda da kafin a saukar da wannan aya suna ganin ai bai halatta, suna ganin suna haramta a kansu wannan. Domin ai za ka yi zuwa aikin ka siyo wani abu ko ka siyar, ko ya halatta. To shine aka ce laysa alaikum junahun, babu laifi a kanku, an tabtagu fadlan min rabbikum, da ku nemi falala daga wajen Ubangijinku, shine ku nemi arziki daga wajen Ubangijinku idan kun je aikin hajji. Fa iza qadaytum, fa iza afadtum kai min arafatin, an yi amfani da kalma afada, afadal ma'u ko shine gangaro, malalo. Ana nufin idan kuka gangaro, kuka malalo daga Arfa. An yi amfani da kalma afada ko saboda yadda mutane suke, zaka ga suna ta malaluwa, suna ta towa, suna ta towa, suna ta towa, duniya ce ta shi yasa Allah a cikin balaga ta Qur'ani sai aka ce fa iza afadtum min arafatin, idan kuka malalo, kuka gangaro daga Arfa bayan an gama tsayuwar Arfa, fa zkurullaha indal mash'aril haram, to ku ambaci Allah a wajen mash'aril haram. A Qur'ani yana iya zuwa da balaga da fasaha, kamar shi lokacin da yake ya ce qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba ko walam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Kaga ya ce a washta'ala ar-ra'su shayban, wai kaina ya kunno da furfura ko zai amfani da washta'ala saboda balaga ta Alqur'ani. Duk wanda yake karanta ilimin balaga ya san cewa akwai fasahohi ko da za a faɗi wata kalmar, amma saboda nuna balaga da ƙwarewa ta Alƙur'ani sai amfani da irin wannan kalmomin. To shi yasa a nan ma aka ce fa iza afadtum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram wa dhkuruhu, ku ambace shi Allah subhanahu wa ta'ala, kama hadakum, kamar yadda ya shiryar da ku, ha kuka yi aikin hajji lafiya, kuka yi Arfa lafiya, sannan kuka zamto musulmai ma, har kuka zo kuka yi aikin hajjin, aka yi Arfa lafiya, to ku ambace shi. Wa in kuntum min qablihi, wanda tabbas kun kasance kafin wannan, kafin sa, kafin shirya Allah da ya muku, lamina balina, kun kasance daga cikin batattu, amma sai Allah ya shiryar da ku, to ku gode masa, ku ambace shi akan wannan. To sai Allah ya ce thumma afidu, sannan ku malalo, ku gangaro, min haisu afadan nasu, daga inda mutane suka gangaro, suka malalo, suka tau, bayan an kwana a Muzdalifa kenan ko. Wastaghfirullah, ku nemi gafara Allah, inna Allah ghafurur rahim, lallai hakika Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. A cikin waɗannan ayoyi idan ka koma tun da aka ce alhajji ashhurun ma'lumat, ma'ana a nan alhajji ashhurun ma'lumat aka ce su ne aikin hajji a cikin watanni ne wanda suke sanannu ake ɗauka haramarsa, ake ɗaukan niyyar yin wannan aikin hajji. Kuma ana cika wannan aikin hajjin ne bayan ka ɗau harama tun daga wannan Shawwal ɗin har zuwa Zulqa'ada, har zuwa Zulhajji. Kwanakin aikin hajji shine wannan goman farkon na watan Zulhajji, su ne da Allah yake cewa wal fajr wa layalin ashir. Allah ya rantsuwa da alfajir da kuma kwanaki 10 nan na farko na watan Zulhajji. Kwanaki ne masu falala, masu daraja. Duk kwanakin duniya ba su kai su daraja ba. Ko da na Ramadan ne, sun fi na Ramadan daraja. Yinin su daga asuba zuwa dare sun fi na Ramadan falala na goman ƙarshe. Malamai sun tattauna akan cewa Ramadan, kwanaki 10n ƙarshe na Ramadan, daren ne mai falala daga magariba ta yi har zuwa asuba, to a nan falala take, domin a nan ne ake samun Lailatul Qadri. Shi kuma wannan Arfa, wannan kai kwanakin hajji, Zulhajji, su kuma yinin ne yake da falala daga asuba zuwa magariba. To don haka aka ce manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi Sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wata rana, ba wani aiki da za ka yi mafi alkhairi a cikin wannan kwanakin na Zulhajji, kwanaki 10 nan, wanda zai aiki watakila ya kamo ka falala shine wanda ya fita da ransa da dukiyarsa da iyalinsa da komai, bai dawo da komai ba, a can ya shahada, dukiyar tasa ta salwanta, komai nasa ya salwanta, watakila shine zai kai ladan wanda ya aikin alkhairi a cikin waɗannan kwanaki na 10 farko na watan Zulhajji. Saboda haka shi yasa aka ce illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi ko walam yarji zalika, ma'ana walam yarji zalika bi shay. Mutumin da ya fita da dukiyarsa da ransa da komai, to shine za a kwatanta watakila ladan da zai samu a irin wannan wanda ya aikin alkhairi a cikin 10 farko na watan Zulhajj. To a aikin alkhairi kuma da yawa, azumi aikin alkhairi ne, karatun Qur'ani aikin alkhairi ne, salati aikin alkhairi ne, istighfari, hailala, sadaka, taimako, duk aikin alkhairi ne yana shiga. Ba kai da sa aka yi al'amalu salih, aka ce aiki na ƙwarai, kaga kuma ya shiga. Za ka iya azumtar kwanakin ma gaba ɗaya, kwana taran nan, kamar yadda wasu suke yi, abu ne mai kyau, ya shiga al'amalu salih. Sannan wasu kuma ko da baka samu damar yin kwanakin goma, azumtar 10 gaba ɗaya ba, za ka iya kwana 2, kwana 3, kwana 4, haka dai. Sannan mafi falala ka azumci ranar Arfa. In ma baka yi azumi gaba ɗaya ba, to kakka wuce ranar Arfa, kakka yi asarar ranar Arfa baka yi azumin ta ba. Ana kankare zunubin shekara da ta wuce da wacce ake ciki, shekara 2 kenan. To da haka yana nan abin yana tutowa yanzu, gashi nan ko muna ta dosa, tun mun shiga Zulqa'ada, gashi saura Zulhajji. To a cikin kwanakin hajji muke yanzu. Alhajju ashhurun ma'lumat, aikin hajji watanni ne sanannu guda ukun nan, a cikinsa ake ɗauka harama yin aikin hajji. Kamar lokacin da tunda ka ga ba abin hawa, ba jirgi ba ne ko wasu a kafa za su tafi, wasu kuma akan abin hawa mara sauri. Kaga tun daga wannan watannin za su ɗau harama su ta tafiya, ai ta tafiya, ai ta tafiya, ai ta tafiya, kafin wannan watannin sun kai ko kafin Zulhajji sun isa zuwa garin Makka domin gabatar da aikin hajji. To shi yasa aka ce alhajju ashhurun ma'lumat, aikin hajji watanni ne sanannu wanda ake ɗauka harama, duk wanda zai yi fara shiri tun sannan, tun waɗannan watannin. An gane ko? To shine aka ce faman farada fihin alhajja, wanda ya fallanta wa kansa zai yi aikin hajji a cikin su, la rafasa, babu jima'i a kwanakin aikin hajji ko a kwanakin aikin hajji. Wala fusuka, ba fasikanci, wala jidala, ba jayayya, fil hajji, a cikin aikin hajji ake magana ko. Amma a cikin waɗancan kwanakin Shawwal, Zulqa'ada, duk za a iya wannan ɗin, kamar jima'i da sauransu, ko za a iya, tunda baka je yin aikin, baka je kwanakin aikin hajjin. Amma a cikin kwanakin aikin hajjin shine aka haramta yin wannan jima'in. Sannan fusuk shi ma ai ko da ba a kwanakin aikin hajji ba, bai halatta kai fasikanci ba ko? Bai halatta ba. Sannan haka jidal shi ma ba shi da amfani, ai ta jayayya, ai ta rigima, ai ta kusuma, ba shi da amfani. To shi yasa a can baya Allah ya ce yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Suna tambaye ka akan watanni, jirajiran wata, ya ma'aikin Allah, ka ce su ɗin lokuta ne ga mutane da kuma nuna alama da za a yi aikin hajji a ciki. Domin wannan jirajiran watan da su ake gane cewa watan aikin hajji ya shiga, domin a je a gabatar da wannan farilla ta aikin hajji ko. Hadisin Aqra bin Habis radiyallahu ta'ala anhu, manzo Allah yake lokacin da ya zo ya tambaye shi yake cewa aikin hajji ya ya kamata a yi aikin hajji? Sai manzo Allah yake cewa wannan farilla ce Allah ya fallanta shi ga bayi, ga wanda ya sami iko. A wata waya aka ce shine wanda ya samu zat ko da rahila, dabba da zaka hau ta kai ka, ta isar da kai ta kai ka, sannan ka samu guzuri a azzat kenan. To shine sai ya ce a fi kulli amin ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kowace shekara sai an yi aikin hajji, wajibi ne? Sai manzo Allah ya shiru, sai ya ce alhajju maratan wahida ko, ai aikin hajji dai so ɗaya ne a rayuwa, in ka yi shi Shikenan ka sauke farali. Abinda ka ƙara kuma ya zama taɗawu'i, amma guda ɗaya ake so ka je ka sauke na farali. To kaga da an ce eh, to duk shekara sai ya wajaba fa sai an je aikin hajji, da kuma mutane ba za su iya ba. Yanda ya zama miliyoyi yanzu nan, ko miliyan 8 ne ko 10 ne na wannan shekara, ya kai 8 ko?
7.5.
7.5, eh, 8 da babbar kujera.
International.
Eh, ka san international 15 kai. To kaji miliyan 15 ko normal 8.5 ko 8. To kaji in aka ce duk shekara za ka yi, ina ake da wannan ko? Ba kowa zai iya ba a yanzu ma, sai wani da wani. Samanin shekarun baya fa aikin hajjin nan 250,000 dan baya baya kaɗan nake magana, ba wai can abin nan ba. Lokacin da ya tsada shi ne 300,000, 500,000 ko? Ko ya ɗan tsada kenan. Ai ko duk na baya sun je a 50,000 ma ko wasu 20,000, duk dai gashi nan iyaye na da su aka suka je a aikin hajji. To dama an ce zai zo, ku je aikin hajji tun kan lokacin da za ku kasa zuwa ko a hana ku ba. Ga lokacin an ɗauko abin takaici, sai ga musulmi, shugaba musulmi shi yake karawa, amma lokacin kafiri sai ya rage ko ba kishi. Za ga gwamnatin da suka wuce, gwamnatocin wasu da suka wuce, za ga an rage aikin hajji, amma lokacin da musulmai suka wuce kuma sai suka kakkara, ba sa kishi, ba sa tausayi. An gani? To shine wancan ban Allah sai manzo Allah yake cewa aikin hajji so ɗaya ne a shekara, in ka yi shi ka sauke nauyi, amma duk abin da ka ƙara bayan na farilla wannan nafila ne kenan, so ɗaya ake yin sa. To shine Allah ya faɗa a can, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Allah ya wajabta wa mutane su ziyarci ɗakin Allah ga wanda ya sami iko. Istata ilayhi sabila shine wanda ya samu abun hawan da zai isar da shi zuwa ga garin, yana da dama, an jirgi ne zai biya, to in kuma abun hawa ne yana kusa zai je ya hau ya tafi ya je, kuma inda zai taho daga garinsa akwai lafiya, zaman lafiya, hanyar ba wani hatsari a ciki da za a ce zai rasa ransa ko akwai yan fashi ko akwai waye in ya to. Kaga inda wannan ba zai je aikin hajji in dai hanya lafiya take, yana da guzuri kuma da zai je ya dawo, wanda zai yi guzurin a can in ya je abin da zai kula da kansa da kuma abin da zai bawa iyalinsa. Yana da kyau ya samu wannan, domin kai ya tafi ya bar iyalansa kuma cikin kanki ko da suna aikin hajji. Dole ya ajiye musu abin da zai har ya je ya dawo, kamar yadda wasu daga cikin masu kuɗi suke haka, musamman umara, sai zo sai to zo ka tafi umara ko su biya maka. Ga kamar yadda na ga wani bawan Allah an masa wata shekarun baya da suka wuce, bai da cin yau bai da na gobe fa, yaransa ma ya kare a kasuwa yake, sai wani dan uwansa ya zo ya biya masa umara. To me zai bawa iyalinsa? Sannan in ya je can kuma me zai ci? Kuma da zai ce a bashi kuɗin, ba za a bashi, ya ja jari dan a ce ai Alhaji wani ya biya mutum 30, mutum 40, shine burinsa kawai, ba wai taimakon ba. Wanda yake cikin wancan halin ka bashi jari mana ya kula da iyalansa, ya farfado da sana'arsa. Amma wannan saboda za a faɗa sai a ce Alhaji wani ya biya mutane kaza umara kaza kaza, haka aka yi masa wannan. Kaga dole sai da guzuri, ba a zuwa ka zama nauyi. Shi yasa aka ce wata zawadu din anan, ku yi guzuri in za ku je aikin hajji, kar ku zama nauyi ga mutane. To shine alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihi alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Shine wannan alhajju ashhurun ma'lumat shine muka faɗa kamar yadda Bukhari aka ce a cikin hadisin Ibn Umar, Shawwal da Zulqa'ada da kuma goman farko na watan Zulhajji. Wannan su ne alhajji ashhurun ma'lumat, waɗannan wannan watannin kenan. Kamar yadda na bayani, musamman da ake wahala ko ba jirgi da za a ci yan awanni ka je, wancan sai ka yi watanni kana tafiya ko kwanaki. To sai ka fara shirin tun waɗannan watannin don ka isa kafin lokacin aikin ya zo, kafin aikin hajjin ya zo. Faman farada fihinna alhajja, Allah ya ce wanda ya fallanta wa kansa yin aikin hajji a cikin su, ma'ana ya wajabta wa kansa ɗauka harama don yin aikin hajji. To a nan akwai nuni ga cewa lizumta yin harama ta aikin hajji, mutum yana iya ɗora kansa ya ce zai aikin hajji. Malai kuma sun ijma'i akan cewa ana nufin ya wajabta kansa, ya lizumta kansa, anan ake nufi faman farada fihi hajji ke.
Saboda yana da damar da zai je ya yi. To wasu suka ce faman farada fi alhajj shine wanda ya ɗauki harama aikin hajji ko umara a waɗannan kwanakin ko a waɗannan watannin. Saboda haka sai aka ce fala rafasa, babu rafas, jima'i kenan ko. Arrafas shine asalin kalmar jima'i, domin a can a baya da makaranta da aka ce uhilla lakum lailata siyami rafasu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lakum. An halatta a gare ku dararen me azumi ku yi arrafasu, shine jima'i, ila me, ila nisaikum, zuwa ga matanku. Sabanin da mun karanta da muka zo bayanin wannan ai mun yi bayani. Da in mutum ya kwanta ya bacci ko bacci ya ɗauke shi bayan sallar magariba shikenan, in ya tashi ba magana sake cin abinci, ba abin sha, ba jima'i har sai wani ran kuma. To daga baya sai aka sauke wannan hukuncin, aka ci thumma atimmu siyama ila layl, in kun ɗau azumi zuwa dare ne kawai. Amma dare na magariba na yi komai ya halatta, za a ci abinci, za a sha abin sha, za a yi ta ci ma har zuwa wani alfijir, saɓanin da. To shine a nan ana nufin fala rafasa, babu jima'i a kwanakin aikin hajji, ko kuma fala rafasa ba ma jima'in ba, batsa, magana mara kyau, magana wacce take ta rashin tarbiyya, to ba za a yi ba a kwanakin aikin hajji. An gane ko? To shine fala rafasa. A sannan sai aka ce wala fusuka, babu fasikanci. Waccan kalma arrafasu, wasu malamai suka ce shine arrafasu at-ta'ridu bi zikril jima', shine bujuro da abin da yake jima'i ko irin magana da ta shafi wannan jima'i din da sauransu. Sannan wasu malamai suka ce shine jima'in da kuma abin da yake sabaninsa na daga alfasha, irin maganganu dai na alfasha da sauransu, to aikin hajji ba a yi. Wa may yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabin alim, haka aka ce. Wa may yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, wanda ya nufin ma sabo a wajen ɗakin Allah, to sai an masa azaba. Niyyar yin sabon fa kai fa sai an azabtar da kai, ba wai ka je ka aikata ba, balantana an ka aikata za a nan kashi. Akwai mutanen da aka ce saboda neman duniya da rashin imani da lalacewar zuciya, sai a ce to mutum yana so ya samu wani abu na duniya sai ya je Ka'aba an yi zina da shi, ko an yi zina da ita, ko an yi luwat, suna kallon ɗakin Allah. Wal iyaz billah, akwai wanda aka samu ana yi wannan, sai a ce sai ka je wannan kayi wannan a ɗakin Ka'aba, hotel da yake yana bayan ɗakin Ka'aba, fuskanci ɗakin Ka'aba ɗin a yi wannan abu, sannan aikin ka zai. Kuma an samu da yawa wasu za su biya abin nan, a biya musu ciki da komai su je domin wannan, ba aikin hajji ne kai su ba, ana neman gafara, ana neman rahama Allah. An ce man hajja wa lam yarfus wa lam yafsuk raja'a ka yawmi waladatu ummu, wanda ya aikin hajji bai yi fasikanci ba ko zina da sauransu, bai wannan fasikancin ba, bai batsa ba, zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, an wanke shi daga zunubi. Kai kuma neman zunubin ma kake can, za ka je ka ma'ana kai zunubin da za a ninnin kama sa aka yi niyyar sabo ma ka yi a can, ka ɗarsa za ka yi sabon sai an ma azaba, saboda wannan waje ba wajen sabo ba ne. Mutane suna neman rahama Allah da gafara Allah. Shi yasa a ce Allah ya faɗa cikin hadisi kudusi, aka ce lokacin da mutane suka taru a Arafa, Arafa ɗin da kuke gani tana tuna mutane tashin alkiyama, domin duk duniya ya ci na min kulli fajjin amik, suna zuwa daga waje mai nisa, kowane yanki na duniya akwai wakilansu a lokacin aikin hajji, duk duniya an zo an taru. To wannan yana tuna maka irin tsayuwar kiyama kenan, tsayuwar da za a tsaye da ku a gaban Allah gaba ɗaya duniya. Arfa tana tuna lahira da mai hankali, yadda za ga mutane sun taru nau'i kala kala, faki da fari da waye da dogaye da gajeru ko to duk ga sunan kala kala, yare kala kala, maza da mata da yara, duk an taru. Sannan sai Allah ya bahi bihim ko Allah yana alfahari da ahlul Arfa, yana alfahari da su yadda suka yaga sun taru, sai ya tambaya shi dan wa suka taru, shi usan gubura ko sun zo Gashinsu a cikurkuɗe, sun yi ƙura, ƙafafuwa duk sun yi ƙura, an sha wahala. Sai a ce to ku shaida Allah na gafarta. Allah ya ce duk na gafarta musu gaba ɗaya. Ahlul Arfa kenan, wanda suka je aikin Arfa, suka tsaya a Arfa, duk sun zo sun yi ƙura, sun sha wahala, amma dan Allah suka tsaya. Sai Allah ya ce ku shaida an gafarta musu. To shi yasa kaga wannan Allah yana alfahari da su, ita Arfa ɗin da kuma aikin hajji kansa. To shi yasa aka ce a mata suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya ma'aikin Allah, maza suna tafiya jihadi, mu kuma ba ma zuwa jihadi, ya kamata mu ma a samu mana jihadin mu wanda za mu dinga yi. Sai ya ce ai to a jihadi kun da shine alhajj. Mata jihadin su shine su je aikin hajji, ba wai su je a yi gwabza, a yaƙi, a yi wannan aikin hajjin shine jihadin su, domin wahalar da ake sha, tafiyar da za a yi daga kaza zuwa kaza, ko ba ƙaramin da dawafin da za a yi, a ta zagaye, a ta zagaye, kaga dole sai an sha wahala. Ba amma wani shi ba bautar ce ta kai shi ba, sai je sabo. Wala fusuka. Menene alfusuk? Malamai suka ce itiyani ma'asi haram shine alfusuk, ka aikata sabon Allah a harami. Ba mun karanta a baya ba, aka ce la yu'dadu shawkuhu wa la yuqtala khulahu khalahu. Harami kenan, ba ma wai sabo ba, duk abin da yake harami, bishiyar harami ba a sare ta. Sannan tsuntuwa, wala yultaqatu luqdatuhu, abin da yake tsuntuwa a harami ba a tsuntuwa ka ce bari tsinci abu a matsayin tsuntuwa in ɗauka an tafi da shi, a'a, sai wanda ya san me shi zai ɗauka ya bashi. Sannan ba a duk wani abin da yake na wannan haramin ba a ɗaukansa, ko ka sare ko ka farauta wani abin farauta ka ce bari ka farauce shi saboda girmama ɗakin Allah da shi. Sa anan ma aka ce wala fusuka, babu fasikanci. Duk wani sako da zaka aikata shine fusuk. Alfusuk wasu malaman suka ce shine asibabu, zagi giniya ko zagi kenan a aikin hajji, ka zo ka zagi wani, ka dinga faɗa da wani, ka dinga fasikanci. Ai shi zagi ai dama yana da cikin fasikanci ko, saboda an ce sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Zagin musulmi fasikanci ne, faɗa da shi da rigima da shi aiki ne na kafirci, aiki ne na kafirai, ba ka kafirta, kafirai su suke faɗa haka sudan ko. Sannan abin da bai kai haka ba sai a ta rigima. Wasu malaman kamar da haka yake cewa alfusuk shine at-tanabuzu bil alqaf, jifan juna da lakabai, ko mutum a jefe shi da wani Ronaldo ko a irin wannan. Wala tanabazu bil alqaf ko da Allah ya ce bisa lismul fusuqu ba'da iman, kada ku dinga jifan junanku da sunan banza a duniya, sunan kafiri ka yadda a ringa ce ma wani good luck ake ce masa ko, to irin wannan ko shi lakabinsa kenan ko. Amma suna ne mai kyau, Albani ko, kaga malami ne, malamin hadisi, Ibn Taymiyya ko, muna da Albani a ko da Ibn Taymiyya, saboda yanda kake da aqida ko kiyaye aqida ko bulugu ko, to kaga ai suna ne mai kyau ko. To ai maka wannan lakabi da wannan, amma ai maka lakabi da abun da yake suna mara kyau, to za a tashe ka da kabarinka a ce to good luck tashi ko Ronaldo tashi a cikin kabarinka, abun da za a ce ma kenan. Saboda haka ba a so bisa lismul fusuqu ba da iman. Eh, me kace? An samu matsala. Amma da ya ce wane ko Albani ka tashi, kaga madalla ko suna ne mai kyau, saboda yanda yake malami ne na Allah, malamin hadisi, sai kai kwaikwayi sunansa ko ɗaya daga cikin dai malamai wanda ake sa suna irin wannan. To shine wasu malamai suka ce jifan juna da sunan banza yana ɗauka alfusuk ɗin, wala fusuka. Eh, na eh eh wala oh S man ko, eh, sai a ɓoye shi ko a abbreviation ɗinsa, eh S wani ko, eh, ko T, eh, T boy ko, eh, wai Tanko kenan ko wai baya so a ce Tanko ko TK ko. To irin wannan Yana da kyau a dinga faɗar suna cikakke. A ce ma S wane tashi ko a cikin kabari ko T wane, ka faɗi sunanka mai kyau ya fi. Saboda haka yana da kyau a gane wannan. To shi yasa wasu malamai suka ce wala fusuqa, irin wannan lakabi da sunayen banza yana iya ɗauka wannan fasikancin. Sannan a wata aya Allah yake cewa au fiskan ko uhilla li ghairillahi bihi, to kaga shine fasikanci din.
Kamar magana gurin sunan nan.
Na.
Akwai kamar yanzu iyaye suka sa musu sunan mahaifiya ko mahaifi. Ana yin ɓoye musu suna.
Wai alkunya kenan ko?
Yawwa, shi wannan sunan ya
Allaka ko? Eh, akwai alkunya, akwai allaqaf ko a larabci. Aka ce alkunyatu shine a yi wa mutum alkunya, a ce baban wane ko abu wane ko, ai ya halatta. Ko baka da aure ko kana kwana a shago ko akwai wani bawan Allah da ya tunkan ya aure sai ya sa Abu Sumayya, shi lakabinsa kenan ko. To da ya aure har yanzu bai samu Sumayya ba, ya haifi wajen aya guda biyar ko nawa ne, ta Sumayya ta ki zuwa. To amma yi wa kansa lakabi da Abu Sumayya ko ya halatta, za a iya sa ma abu kaza alkunya kenan a larabci. Akwai allaqab a larabci, shine a maka lakabi kamar as-Siddiq, kaga lakabinsa ne ko, al-Faruq, irin waɗannan lakabin kaza. Sannan kuma ana iya saya suna ko, kamar misali bai da yake magana cewa in yaro an haifi an sa masa sunan babansa ko mahaifiyarsa ko kakansa, sai a ɗan saya sunan don girmama. Eh, an ba kowa ko halifa ko irin waɗannan abubuwa. Eh, baban gida ko. To wannan ba wani abu ne, amma ya kamata dai a sanar da shi sunansa ko, dan ka a kira sunan kai tsaye ne, saboda girmama wancan wanda aka sa sunansa. To shi yasa sai ake dan sayawa, ake dan ɓoyewa. Shi ma sai a samu lakabi mai kyau, ka a sa masa mara kyau. Na.
Wannan ayar da Allah ke faɗin cewa nake so a ɗan mana
Eh, wa man qatala minkum muta'ammidan ko fajza'u. Ya ayyuhal ladzina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum. Duk da muna kan tafsiri zamu zo, amma kai tambaya dai. Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka imani, la taqtulu sayda, kada ku kashe farauta ko abinda ake farauta, wa antum hurum, a lokacin da kuke harama. Shine magana da muke a nan ma'ai, duk wanda yake aikin hajji bai halatta ya farauta ba da kansa ya farauto ko a farauto masa da niyyar shi aka farautuwa. Da an karanta hadisai, akwai wani ban Allah da ya kawo manzo Allah dabba, sai mayar masa ya ƙi karɓa, sai ya ga alamar damuwa a fuskar wannan bawan Allah sahabin. Sai manzo Allah ya ce abin da yasa na ƙi karɓar kyautar da ka kawo min saboda ina aikin harama ne, na ɗauki harama aikin hajji ne. Wanda shi kuma mai harama aikin hajji bai halatta ya farauta ba ko a farauto masa da sunan shi, sai dai in mutum da ya farauto kansa ya farautowa sai ya san maka, wannan zaka iya karɓa tunda ba kai aka farauto. To shine la taqtulu sayda wa antum hur, kada ku kashe abun farauta a lokacin da kuka ɗau a harama aikin hajji ko. Wa man qatalahu minkum muta'ammidan, aka ci duk wanda ya kashe wannan dabbar farauta din da gangan, fa jazaa'un mislu ma qatala minan na'am, sakamakon sa shine misalin abin da ya kashe daga cikin dabbobin ni'ima, shine zai fansa da su ko. Fa jazaa'un mislu ma qatala minan ya hukum bi zawa adlin minkum hadiyan baligal ka'bati ko aw kafaratun ta'am masakin, shine daidai ake ta bada abin da din ko in kaza, aw kafara ta'am masakin ko aw adlu zalika siyaman liyazuqa wa bala amrihi, afallahu amma salafa wa man ada fa yantakimullahu min wallahu azizun zuntuka. Ai ka fahimta ko? A taƙaice in mun zo za mu yi bayani insha Allah a cikin tafsirin suratul ma'ida Allah kai. Wannan shine aka ce a fala rafasa wala fusuqa. A cikin wani hadisi, hadisin Abi Hazim daga Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, man hajja hazal baita falam yarfus walam yafsuk kharaja min zunubihi ka yaumi waladatu ummuhu. Duk wanda ya zarci wannan ɗaki na Allah, Ka'aba kenan, domin yin aikin hajji kuma bai yi fasikanci ba, ma'ana bai yi abin da yake kwarkwasa ba, shine batsa ko zancen batsa ko alfasha, sannan bai yi fasikanci ba, to zai fita daga cikin zunubansa Kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, an wanke shi. Wannan fa ana magana akan saga'ir, ƙananan zunubai, banda cuta, ko aka je kai kisa, ko ka kashe bayan Allah, ka je ka saci dukiyar bayan Allah, ka je ka zalunci bayan Allah, ka ce in kai aikin hajji an yafe ma. A'a, ba a yafe ba. Irin waɗannan alkaba'ir, manyan zunubai, irin su zina, luwat, shan giya, aikin hajji baya wanke su, sai ka tuba. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Irin zunubai wanda suke alkaba'ir manya manya, su ba a yafe su har sai an tuba. In zina kake, sai ka daina, ka tuba, sannan sai ka zo ka nemi yafiya Allah. In haƙƙin wani ka ci, kakka je kai ta istighfari, ko ka je ka ce in aikin hajji ai shikenan, zaluncin da ne ko dukiyar al'umma a matsayina na shugaban ƙasa ko na gwamna, sai su tafiya aikin hajji ko da umara, ai shikenan, ban za su ke ci. Kaga ina, ba haka ba ne. Sai an tuba. Mai haƙƙi ka nemi haƙƙin, ma'ana ka yafe ma, ya yafe ma haƙƙinsa, ko ka mayan masa da haƙƙinsa, ko ka nemi afuwarsa. In ya yafe ma, sai ka nemi afuwar Allah. Da wancan hadisin da aka ce manzo Allah yake cewa sahabbai, ya kuke gani a ce akwai kogi a ƙofar ɗaya daga cikin ku, kuma kullum mutum yana wanka a cikinsa sau biyar a ciki, shin dattin mutum zai saura a ce kullum sau biyar kake wanka, za ka yi datti? Sahabbai suka ce a'a, la yabqa min daranihi shay, ai ba abin da zai saura daga cikin dattinsa tunda sau biyar za ka yi wanka a rana. Sai ya ce to kamar misalin sallolin nan ne guda biyar fa, in kai alula ake wanke ka, in ka wanke fuska zunubin da ka kalla da idanuwanka an wanke, hannu wanda ka taba da hannu an wanke, kafa wanda ka taka an wanke, haka dai tare da wannan ruwan da kake wankewa ake wanke zunubin, ko kuma ƙarshen dukan wannan ruwan. Kaga shi ma ana magana akan ƙananan zunubai, ƙananan zunubai. Da wancan hadisin kuma da aka ce alhajju ila alhajju ko al'umaratu ila al'umara wa Ramadan ila Ramadan ko wa juma'atu ila juma'a ko wa juma'atu ila juma'a, shi ma sai aka ce aikin haji zuwa aikin haji, juma'a zuwa juma'a, wa salawatul khams ko ila salawatul khams, sallolin farilla zuwa sallolin farilla, mukaffiratu lima bainahunna, suna kankara abin da yake tsakanin su na zunubai. Amma idza jtubatul kaba'ir, idan aka nisanci manyan zunubai, kai na su je ne? Kowa ya dawo. Me yasa kuke barin su? In an gama karatu kowa ya fita. Bai kamata kuna haka ba, kuna tashwishi. Ko a bari sai an gama karatu in za a kowa zai fita. Saboda haka an fahimta? To a cikin wannan hadisin shine aka ce wanda ya aikin hajji ya je ziyartar ɗakin Allah, bai yi batsa ba, bai yi fasikanci ba, to zai fita daga zunubansa kamar da ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Ana magana ƙananan zunubai, banda manya, banda haƙƙin wani. Dole sai ka je ka nemi sulhu da wanda ka cuta, ko kuma ka zalunci wani, kai wa wani ƙazafi, ba za a yafe ma ba in dai ba wannan mai haƙƙin ne ka nemi afuwa sai ya yafe ma ba. To shine zaka zo a ranar alkiyama a matsayin muflisi, ko da aka ce wannan muflisi wanda za a yi masa fallasa, za a yi masa tunan asiri a ranar alkiyama, ya zo da azumi, ya ati bi saumin wa salatin ko wa hajjin, waye duk ya zo da su, ga sallah, ga azumi, ga sadaka, ga aikin alkhairi tili. Amma sai a ce wa qad shatama haza wa qadhafa haza wa akala mala haza, ya yi wa, ya zagi wani, ya ci dukiyar wani, ya zagi wani, ya yi kaza, ya yi wa wani ƙazafi. Sai a ce to ai wannan rana ce yau malayan fa umalu wala banuna, dukiya da yaya ba za su amfana ba. Duk dukiya kan kai karo da dukiya a lahira shikenan ka bata a duniya, aikin ka shi zai kuɓutar da kai. Sai a ce to ka ci haƙƙin mutane, ba abin da za ka biya su sai aikin ka, hasanat ɗinka za a yi ba. Wane ka zalunce shi, sai a ce to za a yi bi kyawawan ayyukanka guda 10 ko 100, shine gwargwadon zaluncin da kai masa, sai a biya shi, a ƙara masa a nasa. Haka wani ma zai zo, haka wani za a ta iba, har sai aikin alkhairin wannan bawan ya ƙare kuma bai gama biyan mutane ba. Sai a ce to abin da ake so da kai yanzu shine su ai suna da zunubai, a rago zunubansu mana, a rago zunubi 100 na wani a ɗora ma, a rago zunubi 50 na wani a ɗora ma, a rago zunubi 10 na wani a ɗora ma, har sai ya zamto ƙarshe an gama biya, sai a jefa shi wutar jahannama.
Wannan shine muflisi fa, wanda duk ya yi wannan abubuwan a duniya. Wasu na yaudarar kansu, su ta cin dukiyar mutane, su ta zaluntar mutane, su ta cuta, sai su ce to ai muna yin aikin alkhairi ko muna aikin haji, muna umara, duk wata kaza sai mun je umara, duk shekara sai mun je aikin haji, duk zai wanke mana wannan. To kana yaudara kanka ne.
Akwai suna magana hadisin da Jibril ya zo ma Da shi ne Abu yake gaya ma Abu Zar cewa tani Jibril man mata la yushrik billahi abadan.
Na. Eh, da kalar janna ko eh.
In sha azaba wa in sha ghafara lahu. Suna amfani da wannan hadisin su ma.
To saboda baka shirka kenan ko, sai tunda ba sa shirka. Kaga wannan yaudara kai ne wanda haƙi ko dole a kiyaye fa. To shine aka ce wala rafasa wala fusuq wala jidala fil hajji. Wala jidala fil hajji, babu jayayya a cikin aikin hajji. Shine a lokacin da ake gabatar da ayyukan aikin hajjin, a yi ta kusuma, a yi ta jayayya, a yi ta rigima, a yi ta musu, ba a yi. Hatta ma kwanakin duniya ma rayuwa ba a san musu, mutum ya zama mai musu. Aka ce an yi alkawarin wani gida a cikin hadisi, an yi gida wanda yake na tangara ko wanda kana iya gano abin da yake ciki, in kana ciki na waje ma zai gano na ciki, saboda yadda aka ƙawata shi. Ga wanda ya bar mira, jayayya ko, a masa alkawari wani gida, wani kawataccen gida a aljanna saboda barin jayayya. Aka zamto mai jayayya, ko kana jayayya, in wani ya zo kuka fara magana ka jayayya, sai ka bar masa, ka rabu da shi. Ba a san musulmi ya zamto mai jayayya, mai musu, a yi ta yi awa 2, awa 3, ko ana ta gwabza, kai ba karatun Qur'ani, kai ba salatin annabi ko kai ba hadisi kake karanta, kai ba fiqh kake, a ta shirme. Mala'iku suna ta rubuta, kana ta wahal da su, suna rubuta aikin banza. Shine dama aka ce kakka wahal da mala'iku, su ta rubuta shirme, su ta rubuta abin da kake faɗa. Duk abin da ka faɗa sai an rubuta. Ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da dan adam ya furta ba ce akwai mala'iku da suke rubuta, ko alkhairi ko sharri. Shine wala jidala ko fil Hajj, babu jayayya a cikin kwanakin aikin hajji, shine almira. To wanne yakan iya kaiwa in ana jayayyan nan sai ya kai ai sai a yi rigima ko, saboda wani ya gaya ma magana mara daɗi sai ka zage shi, shi ma sai ya zage ka, sai a kai hannu ko sai duka, sai a ta rigima. Kamar lokacin azumi ne ma, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya zage ka ko ya zo ya gaya maka wani abu, sai ka ce inni mur'un sa'im ko ni azumi nake, azumi nake, azumi. Kaka biye shi, wala sana ku yi zage zage geniya ko ku yi rigima, ku yi doke doke, ba ka ba shi kafa ba. Yana zagin ka ko yana gaya ma magana, sai ya ce a'a, ni azumi nake, shikenan. Akwai hadisi da ya tabbata, hadisin Asma binti Abi Bakar, take cewa mun fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam domin yin aikin hajji, har sai da muka je wani waje da ake ce masa al-Araj. To sai manzo Allah ya sauka, sai na Aisha ta zo ta zauna a gefensa, sai da na Abubakar shi ma ya zo ya zauna a gefensa. To a lokacin akwai ɗaya daga cikin wani yaro na Sayyidina Abubakar, kamar bayansa ko ma'aikatansa ko, to sai ya ɓatan masa, ya kirawo shi. Sayyidina Abubakar yana ta jiran sai yana ta jiran wannan yaron nasa ya zo, bai zo ba, har sai da gari ya waye, tun dare yake jiransa. To da gari ya waye bai gan shi ba, bai ga wannan raƙumi da yake nasa ba a tare da shi. To sai ya ce ina wane, ina da ya zo wajensa sai ya ce ina raƙuminka, tun jiya nake jiran ka baka zo ba, ina raƙuminka? To sai ya ce ai ya ɓata, jiya da daddare ya ɓata wannan raƙumin. Sai na Abubakar yake cewa ka ɓatar da shi. Saboda haka sai na Abubakar haushi da duka ko, yana ta dukansa, yana ta dukansa. Sai manzo Allah ya murmushi ya ce unzuru ila haza al-muhrim ma yasna'u ko unzuru ila haza al-muhrim ma yasna'u. Manzo Allah ya ce ku kalli wannan mai aikin hajjin abin da yake aikata, ko ku kalli wannan abin mai aikin hajji abin da yake aikata, har duka yake. To a nan hadisin malamai suka ce ana nuna cewa abin da ya ce unzuru, ku yi duba zuwa ga wannan mai aikin haji, inkari ne ake masa ta tausasawa ko ana nuna abin da yake ba daidai ba ne, amma ta hanyar mutuntawa. Aka ce ku kalli wannan fa, wai wannan fa wai aikin hajji yake fa, amma har da dukan yaransa. To kaga inkari ya masa.
Shine fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Kaga jidal ma har ya kai ga duka. To kaga abin da wala jidal din ma ba a san jayayya a aikin haji. To shine sai aka ce wa ma tafa'alu min khairin, duk wani abin da kuka aikata na alkhairi, ya alamuhu Allah, Allah ya san shi ko menene shi a lokacin aikin hajji da kuma ba ma lokacin aikin hajjin ba, duk wani aikin alkhairi da za ku gabata Allah ya sani. To sai aka ce wa tazawwadu, ku yi guzuri, fa inna khairaz zadi taqwa, domin mafi alkhairin guzuri shine tsoron Allah. Nan ana nufin zaka je aikin hajji kai guzurin abin da zaka je da shi. Kamar mutanen Yaman aka ce a da su ne wanda suke tafiya kawai aikin hajji ba komai, ba guzuri. To in suka zo sai ya zamto nauyi ga mutane, su dora mutane nauyi saboda ba su zo da komai ba. To sai aka ce wata zawwad, ku yi guzuri in za ku je aikin hajji dan kar ku zama nauyi. Amma fa inna khairaz zadi at-taqwa, mafi alkhairin guzuri shine tsoron Allah. Kamar yadda aka ce ya bani adama kada anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasi taqwa zalika khair. Kaga sai aka ce kada anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa rishan, an saukan muku, an saman muku abin da yake kaya wanda za ku suturce al'aurar ku da shi. Sai aka ce wa libasu taqwa zalika khair, amma tufafin tsoron Allah shi yafi alkhairi fa, ba wai a ringa ganin ka tsaf ba, kullun kaya mai kyau ko amma zuciya baki kiran. Wa libasu taqwa zalika khair, tufafin tsoron Allah ba wai na zahiri ba shi yafi alkhairi da a ce kullun kana tsafsa amma munafiki ko ba musulunci, sannan kafirci ne a zuciyar, ba alkhairi sai gilli sai waye, wannan ba alkhairi a tare da wannan, ko da a zahiri za a gan shi tsaf. Ba ya tabbata a cikin hadisi ba, manzo Allah yake ba wa sahabbai labari, wata baiwa Allah tana zaune haka tana shayar da yaronta, sai ga wani mutum ya to a cikin hai'a akan doki da kayan masu kyau da yanayi mai kyau, alama kuɗi ne. Sai mahaifiya ta ce ya Allah ka sa wannan yaron nawa da nake shayar da shi in ya girma ya zama kamar irin wannan. Sai yaron ya saki shayarwa da mahaifiyarsa take masa, ya ce a'a ba amin ba, Allah kaka sa an zama. Yana daga cikin yaran da suka yi magana suna ƙanana. Sai ga wani ya to ana dukansa, an biyo shi da gudu ana duka, sai yaron ya saki shayarwa sai ya ce Allah ka sa an zama kamar wannan. Ya kuma duka ko? To dole ana buƙatar bayani. Sai aka ce shi wancan na farko wannan da aka gan shi tsaf tsaf ba tsoron Allah, mutum ne ba na ƙwarai ba, haramun yake ci, barawo ne da waye da sauransu. Shi yasa sai ce Allah kai mai da shi kamar shi. Shi kuma wannan shari'a aka yi masa mai gaskiya ne, aka yi masa kazafi akan gaskiyarsa. To shi yasa sai ce Allah ya sa ya zama kamar wannan din. To shine wale ba su taqwa mai zalika khair. Sannan kuma wannan ba za a baka kafar ka ce za ka yi a tahakkul ba, ko ka zauna kaca kaca, ba alama ce ta addini ba. Ka ce ai alama ce ta mutanen ƙwarai a ringa ganin ka kaca kaca, ko kayanka kamar an tono ka daga yashi ko toka, ko kamar kayan aikin bai ko to irin wannan ba takawa ba ne, ba alama ce ta addini ba. Mazala ya fi kowa tsafta, ya fi kowa kwalliya. Sannan yana bayan da ƙanshin da yake fa sai ya ƙara da turare, guminsa ƙanshi yake, yawunsa ƙanshi yake, sallallahu alaihi wasallam. Ko in ya tofa ko a lokacin da ake samun guminsa ake katsa, sai a sa a cikin kwalba a je a yi mis da turare. Don aka sa wannan mis din, in aka sa a kaya wannan turaren, har kayan ya mutu baya daina kanshi, sallallahu alaihi wasallam. Ko saboda haka to irin wannan, amma duk da haka sai yake ƙara fesa turare dan kai da zaka zo, ko wanda kai gumunka in kai gifta ko sai a hankali, sai a rabin awa wajen bai dawo daidai ba ko saboda kazanta wani wani sai wata biyu wanka, sati biyu wanka ba ko kansa ya ci kurkuɗewa irin wannan. To in ya gifta ma sai a hankali. Saboda haka sai yasa aka nuna maka manzo Allah da kansa daga na gaba ake ganin zurfin ruwa ko ake cewa. Sannan kana da kyau ka ƙara da me wanka. Kaga ai shi yana da komai, duk abin da yake fita daga jikinsa mai tsafta ne, ƙanshi yake tun daga fitsari da sauransu da waɗannan abubuwa, bayan gida duk ba irin naka ba. To da haka aka ce in ka sha wannan bawalin nasa kai da cuta kuma ta ciki, ai shikenan, ko ciwon ciki ko waye, ka samu lafiya shikenan, saboda magani ne. An fahimta? To shine a nan aka ce wali ba su taqwa zalika kai can kuma wata zawadu ko ku yi guzuri, fa ina khaira zadi taqwa, domin mafi alkhairin guzuri shine tsoron Allah.
Lokacin da za a je aikin hajji, bayan an yi guzuri na duniya, to kuma a yi guzuri na lahira, shine tsoron Allah. A je aikin hajjin dan Allah, dan a samu lada, a dawo an wanke mutum daga zunubinsa. Laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Allah ya ce babu laifi a gare ku ko a kanku da ku nemi falala daga wajen Ubangijinku a aikin hajji. Shine ku nemi arziki, ku yi kasuwanci a lokacin da kuka je aikin hajji. Wannan a da a lokacin jahiliya suna ai za ka iya guzuri mana. Bayan ka je sai ka yi guzuri, wata zawadu ila mi waɗanda ka ko tunda ba za ka je ba, tunda dan alhaji ya dawo za a zo a yi masa sannu da zuwa ko. Yawanci dan abin da ake sai a ɗauki Zamzam ko ruwan Zamzam da bagaruwa da waye, sai a ɗauki jallabiya ko tashi kashi na ci ko da ake cewa ko, sai a ce to gashi nan, tashi kashi na ci ka tafi, sai a jefa ma hula. Yanzu kuma ai akwai taɓa ka ji hadisi ko? Eh, ita ce waccan ko akwai ta nan, taɓa ka ji hadisi ta ustazai kenan, irin hulan na ko da an taɓa shi dama an san wannan ustazu ne ko ustazai suke sata. Me kwanta ko tashi kafiya naci, to taɓa ka ji hadisi ce ko ka dinga sa ta ba hadisi ko fanko. To saboda haka shine sai aka ce fa iza afatu, ma'ana laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, ba laifi akan ku ku nemi arziki daga wajen Ubangijinku a lokacin aikin haji ta hanyar saye da siyarwa. Fa iza afadtum min arafati, idan kuka malalo kuka gangaro daga Arfa bayan an tsayuwa Arfa, to fadhkurullaha inda al-mash'aril haram, ku ambaci Allah wajen mash'aril haram. Sannan wazkuru kama hadakum, ku ambace shi kamar yadda ya shiryar da ku. Wa in kuntum min qablihi lamina dallin, wanda alhali tabbas kun kasance kafin shi wannan shiryar kun kasance daga cikin batattu. Tabtagu min fadl, ma'ana tabtagu fadlan min rabbikum shine ku nemi arziki, ku nemi, ma'ana ku yi kasuwanci da siye da siyarwa, ba laifi. Za ka iya tafiya da wani abun daga nan ka siyar da shi a can, ko in ka je can ka siyo wani abu ka taho da shi ƙasarka, wannan ba laifi ba ne, baya ɓata aikin hajji. Sannan kuma ya halatta ga wanda yake so zai yi hakan. To shine abin da ake nufi a laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Fa iza afadtum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram wa zkuru kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamin ad-dallin. Akwai hadisi da yake na bayan an ce suma afidu min haisu afadan nasu ko wastaghfirullah, sannan sai kuma lalo ku gangaro daga inda mutane suke tawowa, suke silalowa, suke silalowa. Bayan an gama aikin hajji an je Muzdalifa ko an gama kai Arfa an je Muzdalifa, kamar yadda hadisin ne ya tabbata cewa ban Allah bin Haris bin La'im Da'i ko yake cewa na je wajen Manzo sallallahu alaihi wasallam a Muzdalifa lokacin da ya fito dan ya sallah, sai manzo Allah ya zo ya je wani dutse da ake ce masa Jabalu Dai ko. To sai bayan ya zo sai aka gabatar da sallah. To sai Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, wanda ya sallah tare da mu irin wannan sallah tamu, sannan yayi dawafi, ma'ana ya tsaya tsayuwa Arfa tare da mu ko, sannan ya taho aka taho duk har Muzdalifa dai da waye da sauransu, aka je aka yi tsayuwa Arfa har zuwa dare, to zai zamto faqad tamma hajjuhu wa qada tafasuhu. Sai aka ce aikin hajjinsa ya cika, domin an ce alhajju Arafa, alhajju Arafa, alhajju Arafa. Aikin hajji shine Arfa, aikin hajji Arfa ne, aikin hajji Arfa ne. Duk wanda ya rasa Arfa ba aikin hajji, sai dai wata shekara Allah ya kai mu sai maimaita ko, domin yana daga cikin babban rukuni. Eh, to ai shine ka sake baka je kai Arfa ba ko, ina zaka same ta? Wani ma biya mai aka ko ka je a Arfa ba kai, ai kai asara ko, dawa kuma sai Allah ya yi in aka riga ka dawo ƙasar ka. Thumma afidu min haisu afada an-nasu wastaghfirullah. Allah ya ce sannan kuma lalo ku gangaro daga inda mutane suka tau, wastaghfirullah, ku nemi gafara Allah madaukin sarki. Inna Allaha ghafurur rahim. Lallai Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne, mai tausayi ne shi Allah subhanahu wataala.
A nan da aka ce wastaghfirullah, ku nemi gafarar Allah, ana nufin ku yawaita tuna Allah da kuma ambatan Allah bayan kun gama aikin ibadu gaba ɗaya ma da aikin hajji gaba ɗaya. Saboda aka ce a cikin hadisi na Muslim, kana iza faraga min salati yastaghfirullah salasan, ko haka manzo Allah yake duk ibada. Manzo Allah in ya idar da sallah yana neman gafara Allah su uku, sai ya ce astaghfirullah, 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 duk sallah. Sannan ya ce Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya zal jalali wal ikram, zuwa ƙarshe addu'an da ake yi. To shine ake nufin wastaghfirullah fa iza qadaytum manasikakum, ba nan ba, summa afidu min haythu afada nasu wastaghfirullah. Bayan duk kun yi wannan, ku nemi gafara Allah, Allah ya karɓa mana. Da ma dukkan ibadun da kuka gabatar, ku dinga neman gafara Allah, domin za ka iya kasawa a ciki. Kamar sallah, annabi yana yi ya ce astaghfirullah, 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 inna Allah gafurur rahim. Lallai Allah mai gafara ne, mai jin kai ne, mai tausayi, musamman ga wanda suke tuba. Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara wa ya qawmi astaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi yumati'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla. Sai ga musu wannan shine istighfari. Inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne, mai jin kai. Lokaci ya riga ya cin mana, ba mu karanta fa iza qadaytum, ba karanta mana ko. Don Allah ya kai mu a sati mai zuwa za mu ɗora wannan karatu mai albarka, in Allah ya kai mu da rai da lafiya insha Allah. Abin da na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wannan ne kuskure, Allah ka yafe mu ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyan mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗun su, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna makomarsu. Mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da abubuwan ki, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a muku. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.